جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
To yau ga wata aya, kun san akwai wasu jahilai batattu shedanu suke cewa in ka mutu baka tsufa ba laifinka ne, sakacinka ne, ko sakacin uwarka ko ubanka. Dole ne sai ka tsufa. To bari mu duba ayan nan. Saboda haka an ka koma gida ka sa uwarka da ubanka gaba ka yadda ka mutu.
In dai baka tsufa ba.
Sai Allah ya ce to labarin yanzu gashi an zo kansa, in gaskiya ne sai ka ji. Sai ce wallahu khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku asalin ku min turabin da turbaya, summa bayan an yi na farko da turbaya min nudufa, ko kuma kuka zo kowa daga nan har duniya ta tashi duk kumburinsa duk takamarsa da ruwan mani aka yi shi. Summa ja'alakum, ko kana ji ko sarki ne kai ko mai mulkin waye ko mai kuɗi ne kai, haka kake, haka ɗan shara yake, haka mai kwasa kwata yake, kuma ka ce ba haka kake ba mana. Sun maja'alakum azwajan, sai Allah ya kirkira muku matan da za a haɗa ku da su. Sai ce wa mata amil min unsa, ba wata mace da za ta ɗau ciki wala ta ba'u ko ta haihu illa bi ilmihi, sai da sanin Allah.
Hakika.
Wa ma yu'ammaru, ba wanda za a ɗaga wa ƙafa ya shekaru min mu'ammarin, daga cikin waɗanda ake ba yawan shekaru, wala yunqasu, ba wanda ake rage min umarnin shekarun nasa kada ya kai tsufa, illa bi kitabin, sai da Allah ya manuniyar kaddara a cikin littafin nan. Wali kulli ummatin Wali kulli ummatin ajalun.
Ajal. Ƙwarai.
Kowace al'umma tana da lokacin da aka ɗeba mata, wani 50. Fa iza jaa ajaluhum La yastakiruna sa'a.
La yastakiruna. Wala
To tun daga saƙon fa Allah ke maka nuni, akwai jaririn da zai faɗo za a ce yayi kuka, za a ce bai yi kuka ba. Wani kuma daga ƙaran nan ya tafi kenan, yan sakunkuna ne, wani ya sati, wani ya wata, wani shekara 2, wani 10, wani 20, wani 30, wani 50, wani 100, har mai 950 ma Allah ya yi. Wa minkum man yatawaffa min qablu, ya ce daga cikin ku akwai wanda za a karɓi rayuwarsa min qablu, kafin tsufa. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, akwai wanda za a mai da shi kaskantattun shekaru.
Ƙwarai.
Gaba ɗaya bai taɓa sanin ma wani abu a duniya ba.
Ya rude.
Ya ruɗe duka.
Ƙwarai kuwa.
Shin da nashi da ba nashi ba, a ina yake, me aka yi, ya taɓa sanin wane, bai taɓa sanin wane ba, duk Allah ya shafa wannan kuma memory. Kamata cewa in ka yadda ka mutu laifin ka ne. Ni ban ma san da karatun yake ba wannan da ake karawa, amma da yawa ake da shi kawai a haka. Sai ce inna zalika ala Allah yasiru, hakan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Idan aka baka haihuwar ko aka hana ka haihuwar, ko kin ɗau cikin ko kin haihu, duk sai dai yan agaji. Kamar mutum ne yana malele kuwa zai mutu, kun ga ba za mu iya haƙuri ba mu sa ido an dinga jike-jike, ba shi wannan tura mai wannan, kawai make-make ne, wani ma an tura ne ya dawo lokaci yayi an tafi.
Ƙwarai.
To haihuwar ma haka take, idan Allah bai kawo ajalin ba sai dai kuma a yi ta haƙuri.
Na.
Idan kuma ta zo sai ka ji an ce ah, na fita ba kafin so ganyen shayi na an haihu. To mai aikin ne ce ana yin haka?
Ƙwarai.
Ah, ce dama ni ai da ta samu ciki rubutu nake bata. Hatara dai, hatara dai.
Lalle.
Yawwa, hatara dai, kaji aikin Allah ne ce a gurin. Wa ma yasawul bahrani ba.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج.
Kuma jama'a, ayoyin da ke nuna wancan labarin banza ne ba cewa in ka tsufa sai ka tsufa sannan za ka mutu, wai in ka mutu baka tsufa ba laifin ka ne, wallahi labarin banza ne. Kaga dai a wajen halitta sai ya ce sun maja'ala menene min ba'di quwwatin.
Allahu khalaqakum.
Allahu khalaqakum min dha'fin.
Thumma ja'ala quwwa.
Thumma ja'ala min To bayan kuwa ba.
Thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'ufan wa shayba.
Sai ce wa shaiba.
Ya khluqu ma yasha.
Yawa, yanzu kuka kalli mai jan bakin nan, kila hurhuran nan ta fara zuwa, ya kusa barin duniya. Wa shaiba. To laifin su ne. Saboda haka wannan duk inda bai hude yake ba zai taɓa barin musulmi ya gaskata abin da Allah ya faɗa ba. Ba zai yiwu ba. Saboda haka zancen banza ne wannan, ba wani abin nan. To yi iya ƙoƙarin kama ka kare kanka mu gani.
Wallahi.
Idan har wannan labarin gaskiya ne, laifina ne zai sa mutu ko laifin masu kula da ni zai sa in tsawon rai, to ni ko ba zan yadda mutu ba. Zan je wajen mai karatun nan ce to ga mun yadda zan kare kaina ka mutu. In dai har zan kare kaina sai na tsufa, to ya kamata in kare kaina ma kan mutu.
Ba sai na kara.
Wannan zancen banza ne kawai.
Kara kai.
Akwai jahilci a cikin bayani. Wa ma yasawul baharani, Allah ya ce baharani tekuna guda biyu ba za su taɓa zama daidai ba. Haza azbun furatun, wannan tekun gashi ruwan daɗi ne, furatun garai garai.
Na.
Sa'igun sharabuhu, me sa gashi sa'igun tsotso, kana tsotsansa, sharabuhu wajen sha abin cikin ni'ima.
Na.
Wa haza milhu, wannan kuma ruwan gishiri ne, ujajun mai zartsi bajan.
Na.
Ka san bai maganin kishirwa.
Na.
Bai maganin kishirwa.
Gaskiya.
Sai Allah ce to amma abin da yasa Allah ce ba za su taba zama daidai ba, in ka je inda wannan tekunan suke, Najeriya ma akwai shi, ruwan ba zai taba haɗuwa wani ya shiga cikin wani ba.
Na. Ƙwarai.
Ko shi kaɗa ya saka yadda akwai Allah. Kuma wanda suka je, Alhaji Ibrahim, kwanan nan kuka dawo ko na kuja ma akwai irin shi ba. In wannan ya to, wannan ya to, kowa komawa zai, ba za su ga. Kuma an ce wai ko a kwano aka zuba shi, kuma an ce sai kowa ya nuna kansa. A jere kuma ba katanga tsakani.
In ka watsa wannan cikin nan sai ka ga ya dawo nan.
Da Allah wannan bai isa mutum yarda da Allah ba. Qur'ani ne bai ga maka wannan labarin. Ka watsa wannan ya koma ruwan sai ya tato na can ya dawo cikin nan, kai ka san dole ka yarda akwai Allah.
Ɗan uwansa wani.
Saboda ba jinsinsa ba ne. Sai ce wa min kullin, daga dukkanin mai dartsin da mai daɗin, takuluna lahaman, kuna cin wani nama ɗariyan mai taushi. A duk naman da ɗan adam yake ci, wanne fi kifi taushi da Allah?
Ban ce akwai ba.
Ka ji an yi hukunci babu. To ana magana kifi, kai magana kwado. Alhaji Imrana, daga ina kake ne? Ana ma magana ko ba kwado kace ba? Lahaman ɗariyan, ka ji abin da Allah ya kira shi? Jama'a, a ƙa'idar larabci an ce lahamu, idan an ce lahamu kawai fa daga ina ne? Daga inda yake sai baki in za ka iya.
Daga buhu sai tukunya.
Ba sharaɗi a ciki. Kuma ka ce ɗariya mai taushi, duk inda mutum ya kai da rashin haƙori zai iya cin naman kifi.
Ko tsotse shi.
Kaji in ba dan talauci ba, tsofaffin ma kaji Allah ya ce idan an hana, kasan likita da shekaru sun kai irin na dogo ya ce to banda nama mai tauri, banda mai tauri. To sai Allah ya ce to ga namu can mara taurin. Ka taɓa jin likita ya ce kar ka ƙara cin kifi?
Zai wahala gaskiya.
Ya kai da kake da kimiyya, idan lokacin ya an ce daina cin jan nama, nemi kifinka ka riga ci.
Ƙwarai kuwa.
Kaga yadda za a kila ma magani za ka samu a ciki tun da kaji Allah ya haka. Wata takar juna minhu me wata takar juna wancan ne ce minhu wata takar juna hilyatan, kuma kuna fitar da kayan ado daga cikin teku. To wannan ne hadisi sai ya ce an haramta wa maza amfani da zinari. Ni wannan irin haramci yanzu na rasa yadda za a yi da shi. Wai a waya babu wannan abin ne a jikin wayar da muke amfani da ita, wai ba gwal ne?
Ai in ba shi ba ba za ta yi aiki ba mana.
Ga lagogo ba ni da shi, ba ka da shi, kila yanzu haka waya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma an ce wai adan arna ne a duniya.
Wannan sim card ɗin.
Sai mata.
Gwal ne.
Wai sim card anya babu shi a jiki?
Gwal ne a jikinsa ma.
To wancan hadisin da ya ce an haramta wa maza amfani da shi, dole ba dole wani gurin bai ka karyata, sai dai mu ta haƙuri da kai, kai ma dole sai ka karyata.
Haka zai daure.
Sai dai matsalar karyatawar baka gane ba ne, ba gane kana karyatawa ba ne kawai.
Gaskiya.
Allah ya ce da musulmi ku fitar da kayan ado wanda talbasuna ha za ku riƙa sawa a jiki, a yi ma agogo ka ɗaura. Wannan agogon na roba kana je in duniya ta yi daɗi shi za ka sa roba. Yawa na 150 dai zan ba ɗari. A'a, ai ka ce a ce wannan gilas ɗin na mai jan baki na a ce miliyan 1 yake, haka ake so. Amma 150 da kyar ma sai mutum ya rage 20 a ciki. To duru duru wai kai ka sa gilas kuma a haka. Ka ba Allah ka gani. Watar alfulka, kana ganin jirgin ruwa, fihi a cikin tekun mawakira masu kece ruwa suna tafiya. Kuma an yi haka ne litabtagu min fadlihi, dan ku nemo ɗaya wani abu daga cikin falala Allah. Kaga shi Annabi Suleiman Da yake shi ba a shaidanu da Yahudawa ba su haramta masa amfani da zinari ba, da Allah suwa yake turawa ma cikin teku a ɗebo gwalagwalai? Aljanu. Wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalika wa kunna li hukmihim wa kunna lahum hafizina. Kaji tura yake ce a je a samo gwalagwalai, kuma da aka gaya ma fadar da ya gina, talauci ya gina ko arziki? A wata shugaban kasa ma ta zo ta zama ba gidajiya ma inda za ta taka saboda kawai ruwan gwalagwalai da ta gani a gurin. Ku zo kawai ku ce wai annabi ya haramta ma ai Allah ya halatta maka. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi, bai ce wa tayyibati min zai ce kai qul hiya lil ladzina kafaru ko.
Amanu.
Wai hadisin haka ya ce, haka suka fassara ai. Dan an ce ba adam maza ba ne zinari, annabi ya hana. Aya ta ce a adam maza masu imani ne. Qul hiya lil ladzina amanu ta ce. Yanzu kun ji na ja bakin kun gyara. To haka za a yi mama a farin ba tafi da kai, kuma ba a yadda ba. An dai rubuta ne, amma zinari gidan kowa in ka shiga inda akwai waya sai ka samu, sai ka same shi. Sai dai kuma a zuwa ce kai ne baka yadda ba. Wala'allakum tashkuruna, saboda ku yi amfani da wannan gwalagwalan ku gode wa Allah.
Lalle.
Ku samu kuɗi, ku samu arziki, kuma ku zo ku karanta Qur'ani hankali ya kwanta. Yulijin laila fil nahari.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Ya ce wa yulijin laila, yau gashi ya shigo da dare, fil nahari cikin yini, dare ya fi yawa yanzu. To a tsai da shi daidai wa daida mana, duniya ta ce ba ta son wannan sabanin. Wa yulijin nahar, wani lokacin ya shigar da yini, lokacin da za ka yi azahar sai ka ga kafin la'asar ta zo aiki, ko in la'asar ta yi kafin magariba ta zo aiki, dan sai 7 magariba za ta yi. To sai kuma ka ga kayi la'asar 4, 5, 6, 7, awa 3. Kuma Allah ne mai canjin wasa kara shamsa, ya gudanar da rana, wal kamara da wata, kullum da rana da dare da wata ya jari, kowa gudu yake li ajalin musamman ya kai lokacin da aka ambata. Rana lokacin da na karewa ta kauce, dare ya shigo. Haka Allah ke aiki. Da ƴan uwan mu aka ba gudanar da su da mun shiga uku. Sai ce zalikumullahu rabbukum, me muku wancan Allah ne, ba haɗin gwiwar gwamnati. Da kuma hannun Yahudawa kimiyya take haga aiki. Kuma ma ba ka sani ba wallahi. Wata matsalar da haɗa ta da bahaushen baki gara bai Yahuda. Abin da Yahudawa suka yanzu duk titunan ƙasar nan in ka je tsofaffi wanda za ka je irin su nan kwanan mutuwa take ko gangaren mutuwa wanda muka je ɗin nan kwanan maciji. Kai yanzu wannan shugabannin za su yanka hanya irin wannan?
Za su yanka ta. Ai, sai dai a haƙura.
Sai dai a haƙura wallahi. Face face ne ma gashi ne illa ma sha Allah malam sai a shekara 8 ba a gama ba. Kuma an fidda kuɗin ya fi so 8. Zalikum Allahu rabbukum alhaq. Zalikum Allahu rabbukum.
Lahul mulku.
Wancan shine Allah mai fito muku da rana da dare da wata. Lawal mulku shine da mallakar kayansa, bai ba wani mai mulki. Kai da ya ba wata ƙasa ya ce to ƙasa kaza ta riƙa fito da rana, ƙasa kaza kuma ta riƙa yin dare. A ba. Walazina tad'una min dunihi, duk wanda kuke kira ba Allah ba in an zo addini, ma yamlikuna, kaji ba, ba sa iya mallakan min qidmirin abin da ya kai kwarzani.
Kaji ba.
Yanzu da Allah ina zuwa ina nazo ina jin yunwa sai na dan kwarzano haka da barci na ce ungwaci.
Ko kallon ka.
Wai zai je kuma ya je bakin zaka san ina ya tsaya. Saboda talaucin duniya fa Allah ya ce ba ku mallaki kwarzane ba. Ka sa abin da Allah yake magana, duk abin da kaga ana sarrafa shi a duniya an samu ne Allah ya halicce shi, kuka ɗauka ku jona ku ƙara da wannan ku ƙara. Amma ga mun abin da ba a same shi a doron ƙasa ba ƙirƙirar shi akai.
Allahu khalaqakum wa ma ta'malun.
Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Ya halice ku duk irin aikin da kuke kumai da wancan inna kunna nastansiku ma kuntum ta'maluna.
Haka.
Mu yi kwafin wancan daga can zuwa nan daga nan. Wani kayan ne aka ce wata ƙasa ta ƙirƙira?
Ba na Allah ba.
Ba na Allah ba ne. Roban nan da ka gani bishiyar Allah ce.
Bishiya ce.
Gwalagwalan gashi Qur'ani na baka labari kayan Allah ne.
Ƙwarai.
Yawa, uban da kake sa a ɗinko ta a can wani gari, a zaren menene? Tsiro ne, auduga ce.
Yasa ce ba ku da ƙwarzane sai dai tashin hankali irin naku kawai. In ta da'una me? In ya da'una.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Kaji Allah ce in ta da'uhum, da za ku kira, kai ka kira malaminka, wancan ya kira nashi, wancan ya kira shugaban ƙasarsa, wancan ya kira shehunsa. Allah ce la yasma'u du'a'akum, ba fa jin kiran naku za su yi ba. Yanzu wani irin kira kira ne kuna cikin tashin hankali a Najeriya, wa kuke kira? An ansa kiran? A'a, ai gaba ma ce labari, kar ka ji, kar ka riga Allah. Aya ce magana ya ce la yasma'u du'a'akum, ku ta kira. Ba haji suke ba. Ka san dai na ce wani baya jin magana. Kana jin bai ji ba ne? To ai ba abin da yadda ne kawai bai ba. Sai ce to walau sami'u, ka ji kaddare. Kaddara da za su ji ma masa jabu lakum, ba Hausa muku za su yi ba saboda iskanci. Ku ta fama, kaza ya dame ku, kaza ya dame ku. Shi ba zai iya ba. Amma kai kuma kana roƙon wanda ba zai iya ba. Wa yawmal qiyamati, ranar kiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su riƙa kafircewa haɗin gwiwar taku. In ka ga mutum ya riƙe wani a nan duniya, duniya ne, in ya je lahira ya sake shi. Wala yunabbiuka, ba wanda zai baka labari misal kabirin kamar wanda ya san labarin. In an baka labarin aljanna ba Qur'ani ba ne, ba fa Allah ba ne, ba kuma garanti ba ne. Idan dai ba Qur'ani ko to gaibu ne kawai, kar ka hau doron wannan labarin. Yace ya ayyuhan nasu antumul fuqara, ayoyin ƙarshe.
أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Yace ya ayyuhan nasu, ba wanda aka rage, masu kuɗi da malamai da jahilai, masu mulki, marasa kunya, masu mutunci, sai ce antumul fuqara'u, ku fa masu buƙata ne ilallahi a wajen Allah. Ka binciko mana kafin rana ya ce da langoku, ka ce an samu mutum ɗaya wanda ya ce shi yanzu a duniya ba abin da yake buƙata. In ma ya gaya maka karawa, ka ce to Alhaji, ka san da mutuwa a gaba, yaya? To ƙyale ma an ji duk komai, an ji daidai, yaya mutuwa? Kana buƙatar ka mutu? Saboda haka dole ne in Allah ya magana ta zama bango. Ba wani ɗa a duniya kana ji kana gana ana wane shine na ɗaya kuɗi, wane shine na biyu, wai ya huta. To wallahi wani talakan ya fi shi, ya kwanta dai ya bacci na awa 8, wallahi ya fi shi. Ba iya bacci saboda akwai sauran buƙata a ƙasa. Shi yasa yake antumul fuqara'u, duk inda ka kai, kowaye kai, akwai abin da kake buƙata, matalauci ne. Wallahu huwal ganiyyu. To ga mu me Allah ya rasa? Shi yasa ke huwal ganiyyu, shine mawadaci, alhamidu, wanda ke nuna godiya ga wanda ya masa daidai. Amma za ka yi wa mutum daidai ya ki gode maka, kila ma daɗe ma haƙi zai yi, duk ba a yi. Kai mai 19 ta arziki ya ma miliyan ta rashin mutunci. To ba nan kuke ta zaɓen ba, ga su nan ku zaɓo wancan ku ɗora, sai kun zo ku dinga ɗora mai ashar ba gaira ba dalili. Kuma jira kuke sauka ku sake ɗora wani, shi ma kuma haka za ku yi mai. In ya sha Allah ya ce in ya ga dama yuzhibkum, duk rashin kunya ku sai shafe ku daga doron ƙasa, wa ya tafi kalkin jadidin, ya zo da wata sabuwar halitta. To kuma Allah ya talauce. To da Allah samu wani mai mulki shi ma ya daure ya ce zai kashe kowa ya zauna shi kadai. Ƙarya yake yi ai. Ashe mulki sai Allah. Kuma in ya share kowa a duniya, Allah bai damu ba. Allah zai zauna ya ce tsoro yake ji ba mutane a duniya, da fa ba ka ba, kuma badi'u samawati ne, ba saman ba ƙasa. To dan ba ka yanzu sai Allah ya rabu da me? Sai ce in ya sha, in ya ga dama ya zirku ya tafi kalkin jadidi. To ma zalika ala Allah bi azizin, wannan ba gagararren abu ba ne wajen Allah. Ayoyin mu na ayan mu ta ƙarshe shine wala taziru.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Ce wala taziru waziratu, watsatsan mutum, watsatsan rai, Mai yin laifi ba zai jajibo laifi wuzra ukura, wani laifin a ɗora shi a wani rai, ba zai jajibo laifi ba a ɗora shi a wani mai laifin na daban ba. Ai shine ƙarshen adalci gurin Allah. Mutum ko da shi ya haife ka, in ya zama lalatacce, lalacewarsa a kansa. Tunda lalatattu nawa annabawa suka haifa, kuma lalatattu nawa suka haifi annabawa kuma. Duk da dai an ce wai ai kafirci ne, bai dace a iyayen annabawa a ce akwai wanda ba nagari ba. Kai ka san wannan bai samu da Qur'ani ke faɗa ba, wallahi bai sani ba. Ya za a ce baban Ibrahim babansa ne? A'a, sai dai a ce wan babansa. To ina ruwa na, ni na faɗa ko Qur'ani? In qala Ibrahim li abihi, aka ce ba wan babansa ba, ba ce aka yi li ammihi ba. To me laifi? Ni na ce ya ce da babansa. A'a, ai wan baba ma ana ce mai baba. Haka ba kawai saki wai.
Nan kuma shi ya ji wai.
Sai ka karyata dai dole. To na ji ɗan Nuhu shi kuma shi ma yaya? Shi kuma yaya? To ba ma Ibrahim ɗin ba, dawo baya Lut. Ai Lut yana cikin zaune garinsa haka. Kuma ya je saurari wa'azin Ibrahim, sai Allah ce fa amana lahu. Sai Lut ya imani da shi. To shi kuma yaya da ya yake?
Kuma gashi ya zama annabi.
Kuma da ya imani Allah ce to kai ma mun baka aikin annabcin, mun naɗa ka. So da kanas shirme ne dan an ce wai a gidan annaba an samu su lalatattu, ai zuriya annabi su ba a samun lalatattu. Baka san Qur'ani ba ne kawai.
Zuriyatihi ma muhsinun wa zalimun.
Wa zalimun wa min zuriyatihi ba aka ce muhsinun wa zalimun. To ai aya ce bai kai kanta ba tukunna. Kai ka fa Allah ma wato sanin mutuncin annaba nashi ne. Ga Musa da Haruna, shi ma imani Haruna ya ko?
Su ne aka ce min zuriyatihi ma muhsin.
Shi Musa ma alfarma ne ma bai san Musa zai zama Haruna zai zama annabi ba. An tura shi ya ce tafiyan nan fada ni kadai Allah ina ma a jona ni da Haruna. Ina ma aka ce to an jona ka da shi. Ƙarshe shi ma ya zama annabi. A je tare. Ya ce wa in tada'u, ka san haka suke cewa in mun dora ku kan hallaka, in an je lahira ku riƙe mu. Akwai hadisin da ya ce ma ku ci kwalam, yana na cikin jawahir mali. Aka ce idan ka karanta ba kama suna so ɗaya baka shiga aljanna ba, in an je lahira, in ji mai wannan magana ya ce in ka gani ka ci kwalata. To kai baka da hankali saboda Allah. In ka gani mutum ne mai ce ya tafi Lagos, ni ban taba zuwa Lagos ba, ban san unguwar da yake ba, ce to in ka je Lagos zan baka miliyan 1 in ka gani. Da wace unguwar zan fara? Da wace unguwar zan fara in je Lagos? To balle tashin kiyama, wai in ka je lahira in dai ka karanta sau ɗaya baka shiga aljanna ba, to neman sha cikin taron lahira ka ci kwalashi. To Allah sa ku haɗu. To ba ma sai kun haɗu ba ku tafi wutar. Taron kiyama haka ake musu yawo da hankali wallahi. Wan man qara'aha marratan wahidatan falyaqbar in lam yadkhul janna falyaqbar sahibaha. Kai, in dai ka karanta sau ɗaya baka shiga aljanna ba, to wanda ya kawo ta ka ci kwalarsa a lahira. Allah ce to wa in tadau misqalatu, idan rai mai ɗauko nauyi ta kiran ilahim laha zuwa ɗauke mata nauyin, la yuhmal minhu shay'un, wannan mai kiran ba za a ɗauke masa komai ba, duk ƙarya za a yi ma. Yace walau kana za qurba, ko da jinin ku ɗaya, balle wanda yake can wani gari, wani ma yake can irin wajen ƙasashen nan Maroko ta ko ina, in ya tashi a can ka tashi a Najeriya, wai ku duka ci kwalar shi kuma. Inna ma tunzirul ladzina yakashawna rabbahum, kana gargadar waɗanda suke jin tsoron mahaliccinsu ne bilgaibi a ɓoye, wa aqamus sala, suke lazimta, suke tsara sallah yadda Allah ya ce, wa man tazakka, wanda ya tsarkake kansa ya bi littafin Allah, fa inna ma ya tazakka li nafsihi, ya tsarkake dan kansa. Wani bai wani aiki sai dai kai naka. Amma idan kayi na kirki, nayi na kirki, kuma cikin kudurar Allah sai Allah ya ce in ɗayan mai riga lahira, to na kirkin ya bi shi da addu'a, wallazina ja'u min ba'dihim kuma.
Yaquluna rabbana.
Kaga dai me ya kawo aka yi maka addu'ar da daga baya? Aikin naka dai wancan din. Idan ka watse ya Allah ya ce ma kana lin nabi kuma wallazina amanu an yastaghfiru ne. Ashe dai aikin ne kai zaka yi din ne.
Kanu.
Wani tukuice ne daga gefe kuma Allah ya ce ayi. Wa ila Allahi masiru, makoma duka za a dunguma a koma wajen Allah, da wanda ya gaskata da wanda ya karyata duka, sai kowa ko ka shirya ko baka shirya ba dai duk za a koma gaba ɗaya.